Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Alhamdulillah, yau an yi nasarar kama kasurgumin ɗan ta'adda daga cikin 'yan ta'addan da suka addabi jihar Sokoto, Zamfara da sauran jihohi. Wannan ɗan ta'adda kuke ganin shi yana daga cikin ɗan ta'adda wanda ya addabi wayannan jihohi. Ana zargin cewa wannan ɗan ta'adda ya kashe adadin mutane sun kai 1000, wanda a yanzu haka yana hannun jami'an tsaro. Idan ba a manta ba, akwai sababbin dokoki da gwamnan jihar Zamfara ya sa a jihar Zamfara domin ganin an kawo ƙarshen kashe-kashe da fyaɗe da sauran kwashe dukiyan al'umma da ake a wannan yanki. Kwatsam sai Allah ya taimaka da taimakon al'umma suka wato ainihin samu aka kama wannan kasurgumin ɗan fashi wanda kuke ganin ga fuskansa nan ma babu alaman imani da mutunci a fuskan nasa. Biyo bayan dokokin da aka saka, wadda dokar ya fara amfani, wanda ba ma shi kaɗai aka kama ba, an kama mutane da dama a wato a wannan yankin wanda suka addabi wannan yanki da kashe-kashe da sauran lamura. Sannan bayan haka gwamnan Zamfara ya ba da umarni da gaggawa domin ganin an ɗau mataki kan waɗanda suka yi wannan aika-aika kuma suka shigo hannu. Ana zargin cewa wannan ɗin yana daga cikin waɗanda suke dasa musiba da kuma kitsa yadda ake sace ɗalibai a wato ainihin makarantu da ke cikin jihohin Zamfara sauransu. Kenan ya riƙa kamar yadda kowa ya sani. Gwamnan Zamfara ya ba da umarnin cewa lallai za a kawo su gaban jama'a domin a ga an yanke musu hukunci, domin ganin ya zama izina ga sauran masu aikata laifi irin wannan. Idan 'yan uwa ba su manta ba, yana daga cikin kiraye-kirayen da ake ma hukuma don ganin cewa an kawo ƙarshen wannan kashe-kashe da ake yi. Wanda ɗaya daga cikin manyan malamai a Sheikh Dr. Sani Rijiyar Lemo ya yi kira a lokacin da 'yan ta'addan Kiristoci suka kashe musulmai a hanyar garin Plateau, wanda a Sheikh Dr. Sani Rijiyar Lemo ya ja hankalin gwamnati cewa yin hukunci a bainar jama'a kan waɗanda suka yi laifi shine zai kawo ƙarshen wato ainihin tashin tashina da tada hankali. Idan aka kama 'yan ta'adda irin wannan, sai a ce za a je kotu. Da zaran an je kotu kuma sai lamarin ya sha ruwa. Ai ta walawala, ana wasa da hankalin mutane, daga ƙarshe sai a bada belin su, a ce za a ci gaba da shari'a. Shikenan kuma magana ya ƙare. Wasu da dama ba su cancanci a aje su ko a yi shari'a da su ba. Abin da suka fi cancanta su ne shine kawai a kashe su kamar yadda suke kashe al'umma. Domin hikimar da yasa ake hukunta masu laifi saboda masu shirin yi su san cewa ga makomansu in sun aikata. Amma idan ya zama na cewa mutane suna aikata laifi kuma gwamnati tana sakainar sakainan kashi, tana ba da wai dama ta demokuraɗiyya ko dama ta 'yancin ɗan adam mutum ya kare kansa akan abin da ake tuhumarsa, to lalle ko shakka babu baya da ƙasa za ta zauna lafiya. Sannan ba yadda za a yi a wayi gari wannan abin ya daina. Ta haka kafin a kawo ƙarshen wannan matsala, sai mutane sun haɗa kai kansu da kuma haɗa hannu da ƙarfe da kuma ba ma gwamnati goyon baya dangane da sababbin dokokin da aka saka, domin kuwa ga wannan abin ya fara yin nasara. To lalle jama'a, ya kamata mu shiga taitayin mu kuma mu dage da addu'o'i da kuma wato ainihin alkunuti da kuma daina saban Allah da kuma rage wato ainihin abubuwa na wato alfasha da muke yi, wanda shi ke jawo fushin Ubangiji wajen ɗaukar mataki da ake yi a kanmu ta hanyar 'yan ta'adda. To lamarin ƙasar nan dai mai gyaran shi sai Ubangiji, domin lamarin mutanen ƙasan kullum ƙara cuɗanyewa yake, ƙara shiga wani hali ake saboda mugun talauci da aka ƙaƙaba ma al'umma. Shi yasa mutane suka samu kansu cikin wannan mummunan hali. Kowa so yake sai ya yi arziki ta kanta, wato ainihin ko wani irin hali sai ya yi arziki, sai ya zama wato ainihin mai wato ainihin arziki a duniya. To saboda haka ana nan ana sauraron hukuncin da za a ma wa'annan 'yan ta'adda da aka kama su, domin ganin ya zama darasi ga na baya, ga dukkan mai shiri don ganin ya kawo ma al'umma tashin hankali. Da haka ku ci gaba da sauraron mu domin jin ko wato ainihin abin da zai biyo baya domin ganin an hukunta su insha Allah. Da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.